Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya walli da yardarka. Kai ne ka halicci sama bakwai ta tsaya ba tsarnu ko dirka.
الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Za mu faro daga farkon littafin. Shi littafin da za mu karanta shine Riyadu Salihina, wanda al'imamun Nawawi ya rubuta, wanda shi al'imamun Nawawi malami ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa albarka. Yana cikin malaman ƙarni na bakwai na hijira Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya fara abin al'ajabi tun yana shekara 19. Sannan shi al'imamun Nawawi an ce a zamaninsa ana kwatanta shi da al'imamul Hassan al-Basari da al'imamu Sha'abi da Qatadatu bin Du'ama. Suna daga cikin manyan-manyan malamai na tabi'una a ƙarni na farko. A zamaninsa ana kwatanta shi da su irin albarkar da Allah ya masa. Saboda haka ya rubuta littattafai, shi al'arba'una Nawawiya, to kuma ya rubuta wannan Riyadu Salihin. Wato kamar in an ce riyadu ana nufin dausayi ko dausayai na mutanen kirki. Ma hadisan da ya kawo, wanda suka yi takarijin ko suka yi takarijin hadisin suka fitar da su, wanda ya amfani da su a littafin shine al'imamu Bukhari, ya yi amfani da al'imamu Muslim, da akwai Abu Dawud as-Sijistani, akwai at-Tirmizi, akwai an-Nasa'i, akwai Ibn Majah, akwai al'imamu Ahmad ibn Hanbal, akwai kuma al-Hakim. Wayannan su ne malaman da suka ya zo mukharrijul ahadis, Allah ya amfani da su. Saboda haka ya fara buɗe littafinsa da wato basmala da kuma hamdala da kuma bayanai masu alfarma. Don haka al'imamun Nawawi abin da ya rubuta shine: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alwahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mukawwiril layli ala nahar, tazkiratan li ulil qulubi wal absar, wa tabsiratan li zawil albabi wal i'tibari, allazi ayqaza min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dari wa shagalahum bi muraqabatihi wa idamati al-afkari wa mulazamati al-itti'az wal iddikari, wa waffaqahum lid-da'bi fi da'atihi wa ta'ahhubi lidari al-qarari wal hazari mimma yushiduhu wa yujibu dar al-bawari, wal muhafazati ala zalika ma'a tagayur al-ahwali wal adwari. Ahmaduhu ablaga hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa anmahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-barru al-karim ar-ra'ufur rahim, wa ashhadu anna sayyidana abda Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. Wannan ita ce addu'ar da i farko yana ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah alwahidi makaɗaici, fi zatihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi, shine alwahid. A zatinsa shi kaɗai ne tunƙwal, a siffarsa shi kaɗai ne tunƙwal, a aikinsa shi kaɗai ne tunƙwal. Sannan sai ce alƙahar, wanda irin jayi dukkan halittarsa gaba ɗaya da iko, ya ɗora wa kowa abin da zai ɗora masa, ba mai motsi sai da izininsa, shine alƙahar, wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya gama daidaita su, kuma ya ba su umarni itiya ɗau'an aukar ko kun ƙi ko kun so, ko ce ta tsaya inda nake so. Ƙalata a taina ɗa'i'ina, ya ce mun ji kuma mun bi, ba tare da tilas ba, kawai mun bi ka yadda kake so. Shine alƙahar, mai rinjaye. Kuma rinjayensa komai yana iya sa rinjaye bawa. In ka lura yanzu ko in muka lura, daga cikin ƙahariyarsa da ya ɗora guda ɗaya shine ciki. Duk halittar da ka sani ya rinjaye ta da ciki kawai, ba wacce ta isa ta yi masa tawaye. In asuba ta yi gobe, in ka fita waje daji, za ga tsuntsaye suna ta fita daga sheƙa, suna tafiya gurin neman koto. Za ka dinda dabbobi na daji suna ta fita, dabbobin gari, mutane, za ka ga kowa da safe wani ya gabar, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya tafi gona, wani ya tafi ofis, wani ya tafi kasuwa. Duk me ake so? Saboda abin da za a kai baki ya shiga ciki. Ba wanda ya sai da Allah na yi tawaye, ba a isa ba a tankwasa ni da wannan sai abin da na ga dama. Ya tankwasa bawa kowane ko ƙwaro ya tankwasa shi da wannan, shine alƙahar. Sannan al'aziz, wanda yake buwayayye, babu wani abu da ya gagare shi, ba wanda zai zo ya tsare shi akan abin da yake so zai yi, ba wanda zai iya hana shi abin da yake so zai yi, shine al'azizu. Sannan sai ce algafaru, ko mai yawan gafara, mai suturta laifuffuka ya kuma kau da kai a kansu. To a nan siffofin da ya faɗa fa guda huɗu ne. Alwahid siffa ce, alƙahar siffa ce, al'azizu siffa ce, algafaru siffa ce. Wa'annan ukun, alwahidu siffa ce ta ban tsoro, wanda yake ɗaya ba shi da kishiya, to dole kowa sai ya kiyaye shi. Idan ya yanke hukunci ba shi inda zaka, duk abin da izartar ba inda zaka, la mu'aqiba li hukumihi. Sannan alƙaharu, wannan ƙahariyar tasa, rinjayen da iwa dukkan halitta, shine aminun min kulli shay, shi amince ke daga komai, amma kullu shay'in khaifun minhu, komai tsoron sai ke ji. Sannan al'azizu, mai ƙarfi wanda ya buwayi kowa, babu wani abu da zai gagare shi. Duk wani wanda ya ɗaga karan hanci ya ce ni ne wane, in ba kau da kai ba sai karya shi, ya nuna masa bai isa komai ba. To wayannan sifofin guda uku na haufu ne, tsoro, su za su saka bawa dole ji tsoron mai wayannan sifofin guda uku. Amma ta huɗu gafar, ita kuma ta aminci ce, ta raja'i ce, za ka ƙaunaci alheri ga Allah. To malam al'imamun Nawawi a nan hikima ce ta sa iya wannan, ya faɗi siffofin ban tsoro guda uku, ya faɗi na raja'i guda ɗaya. Saboda me ya haka? Saboda bawa in bai samu riyada ba, wato tadribi na tsarkake zuciya da wanke ta, mafi yawan rayuwarsa kan mukhalafa ke tafiya, ya fi saba wa Allah. To da haka aka zo da sifofi uku masu ban tsoro, saboda a jalin zamun ɗan adam ya hakiyaye Allah. Shi yasa ya zo da uku na ban tsoro, ƙwaya ɗaya kuma ta raja'i, sa rai, saboda kar mutum kuma idawa ya kuma Ya kuma ɗeba ƙauna, to nan ma kuma ɓanna ce. Saboda haka ana son mutum ya zama kamar tsuntsu wanda in zai tashi da fuka-fuki guda biyu yake tashi, alkhawfu war raja'u. La ta'asu min rauhihi wal ya'isuna al-kafara, la ta'manu min makrihi wal aminuna al-fajara, ma bayna khawfin wa raja takunu nafsun barara. Kar mutum ya ɗeba ƙauna daga rahamar Ubangiji sai ya zama kafiri, kar kuma ya amince wa makarin Ubangiji sai ya zama fajiri. Tsakanin tsoro da ƙauna shine zuciya za ta zama barara, kubutacciya, kamar yadda tsuntsu yake tashi da fuka-fiki biyu. In ana zaune a halin lafiya da komai, to sai ake zama daidai, a zama kan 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 tsakanin tsoron da kuma sa rai ɗin. Amma an ce idan rashin lafiya ta faru, to mutum ya rinjayar da ɓangaren sa rai akan ɓangaren tsoro, domin kai ya ji tsoron haɗuwa da Allah. To anan sai matsala ta samu, Allah ce shi ma baya son haɗuwa da shi, to masifa ta faɗa wa bawa. In ba a da lafiya sai a rinjayar da ɓangaren sa rai ga rahama, amma ana da lafiya a zama kamar tsuntsu. Amma a nan shi shehu ko al'imamu, saboda ganin ɗan adam yakan sakandanta ya miƙe ƙafa yi abin da ransa yake so, don haka sai yau Allah kirari da wayannan sufofi guda uku wanda za su saka bawa ya shiga hankalinsa, ya shiga taitayinsa. Sannan sai ya ce muka wirin laili alan nahari, mai juya dare akan wuni, kuma shine muka wurin nahari alal laili, amma sai ki faɗar wancan muka wurin laili alal nahar, mai juya dare akan wuni. Saboda me ya tsaya akan dare? Saboda shine asharafu, shi ya fi daraja akan wuni. Sannan shi dare wato shine rabi'u salikina, shine kaka ta mutanen kirki, shine lokacin munajati da Ubangiji subhanahu wata'ala, shine lokacin yin sallah, shine lokacin tahasili na ilimi. Saboda kai yana da daraja dare, shi yasa sai faɗe shi ya shiru kawai. Kirari ne ga Ubangiji wanda shi iso iwa dare wannan alfarmar. Dare yana da matuƙar muhimmanci. Duk abin da Ubangiji zai yi na alfarma za ka ga a dare yake yi. In ka duba Lailatul Qadri, da daddare aka yi, Isra'i da Mi'raji da daddare aka yi. Sannan sallar dare ita ce Annabi alaihi salam yake cewa da mu: alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihina qablakum wa maqarabatun lillahi ta'ala wa manjatun anil ismi wa madaradatun lishaydani wa takfirun lisayyiati wa dawa'u lida'il jasadi. Ita sallar dare ita ce ɗabi'ar mutanen kirki kafin wannan al'ummar. Sannan ita ce take kusanta mutum ga Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce take tsamo mutum ta nesanta shi daga zunubi. Sannan ita ce take kankare masa wato sayyi'a, miyagun ayyuka, sannan kuma ta kore masa iblis, sannan ko magani ce na cututtukan gangan jiki, nan da nan mutum zai samu cikakkiyar lafiya. To don haka dare yake da wannan alfarma. Sannan alheri ne a cikinsa zukumi zukumi. Sannan Allah shi kaɗai ya san sirrin da yake a dare, ko baya maimaita shi. Yanzu dai ba gashi muna ganin yau Asabar ba, dare ɗaya ne, ta ma mafi yawan dare yakan zama shi kaɗai a daren Allah ina yin dare 600 a cikinsa, amma sai wanda Allah ya sa suka sani. 600 a cikin dare ɗaya, alfarma ce iri-iri ike yinta. Allah kaɗai shi ya san mai dare yake kunshe da shi, ya san irin alherin da ya saka wa dare. To yasa al'imamu nan ya faɗe shi kawai ya shiru, saboda ishara akan cewa wani abu ne na lura ba ƙanƙani ba. To ma me yasa Ubangiji ya sanya dare ɗin yake juya shi akan rana? Sai imamu ya ce tazkiratan, domin faɗakarwa, li'ulil qulubi, ga ma'abota zuciya lafiyayya, wala absari, da kuma ma'abota basira. Shi Ubangiji ya ce ya sanya dare da rana hilfata, suna maye juna, amma liman arada an yi zakar au arada shukura, wanda yake son zai wa'azantu ko yake son ya gode wa Allah, zai gode wa Allah akan zuwan dare da rana. Yace shi sa Ubangiji yuka wuri laila ala nahari tazkiratan li ulil qulubi.
Tunatarwa ne ga ma'abota zuciya lafiyayya, wal absari, da kuma basira, wa tabsirata, da kuma wayar da kai, li zawil albabi, ga ma'abota hankali, wal itibari, da lura. To don haka Ubangiji ya kawo wannan zuwan dare da rana. Wannan Ubangijin alwahidu alqaharu al'azizul gaffaru muka wurin layl ala nahari shine allazi ay qazamin khalqihi man istafa, shine wanda ya faɗakar ya farkar da a cikin halittarsa wanda ya zaɓa. Duk wanda Allah ya zaɓe shi sai ya farkar da shi, sai ya farkar da shi daga cikin duhu, ya farkar da shi daga gafala, sai ya samu haske. To wanda ya zaɓa yake wa haka, fazahadahum fi hazihi dari, sai ya sa musu gudun duniya a wannan gidan, gudun duniya a wannan gidan. Zuhudu wani ɓangare ne ko wani ɓangare ne na haƙuri. Harkar duniya da ƙyale-ƙyalenta da abin da suke rudi a cikinta, sai mutum ya zama ba su dame shi ba, to ya samu zuhudu kenan, sai haƙuri da su a wannan. To fi hazihi dari, a cikin wannan gidan shine ita duniya, sai Allah jefa musu, sai su musu gudun duniya. Wa shagalahum, sai kuma ya shagalar da su bi murafaqatihi, bi muraqabatihi, sai shagalar su da muraqabarsa, shine suka sa Allah a cikin tunaninsu da'iman wa abada. Ko yaushe Allah suke tunani, yana jin su, yana ganin su. Hadarat, giftawar ido, wa shine lahazatu, giftawar ido, sun san Allah yana kallo. Ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukfi sudur. Hadarat, abin da zuciya take ɗarsawa, yana kallo. Lafazatu, furci yana kallo. Harakatu, motsi yana kallo. Sakanatu, yin shiru yana kallo. To sai suka sa wannan kullum suna tunanin ina yardar Allah take, ina fushin Allah yake, a guje masa. Allah wanda ya zaɓa sai sa su haka. Duniya ba ta ɗaɗa su da ƙasa, ba ta shagalar da su. Sannan ko kullum Ubangiji shine a cikin tunaninsu. Sannan wa idamatul afkari, da kuma dawwamar tunani, kullum a cikin tunani suke, suna lura da aƙiba da ƙarshen al'amura. Wa mulazamatul itti'azi wal iddikari, da kuma lazamtar itti'az, wato wa'azantuwa, wal iddikari, da tunawa, kullum a cikin haka suke. Shi al-itti'azi da suke zama a kai shine koyaushe aka ce wane ya rasu, to abinda suke fara yi sha nima fa zan rasu, sai kawo wannan. Kuma duk wanda ka sani zai ƙare. To saboda ka zancen nutsuwa da miƙe ƙafa da duniya babu shi. Idan wata asara ta zo, to ba za ta kiɗima shi ba, sai ce to wannan asarar ɗaya ce, duk ma abin da aka sani a doron ƙasa sai ya ƙare. Saboda ka sai hankali ya kwanta. Sannan kullum a cikin tuna Allah suke. Sannan wa wafaqahu, ya yi musu gamdakatar lidda'abi, wajen dagewa da tsayawa da dawwama fi da'atihi, a wajen binsa, abin da ya ce a yi su yi, wanda ya ce a bari su bari. Wata ahubi, da kuma yin tanadi lidaril qarari, saboda gidan dawwama ita ce lahira. Kullum a cikin shiri suke, da an ce amsa kiran Allah shi kenan, daman ba su da wani abu da ba su shirya ba. Ba wai mutum a ce ya tanadi likafani ya ajiye nasa ba ne, wannan tanadi ne na saboda lahira. Amma ya waye gari abin da yake tsakaninsa da Allah a raye yake, alaƙar mai kyau ce. Abin da yake tsakaninsa da bayan Allah, alaƙar a raye take mai kyau ce. Baya jin akwai haƙƙin wani, ko na dukiya, ko na kallo na ido, ko na lafazi, ko na mu'amala, baya jin tsoron wannan. To ya yi tanadi saboda mutuwa, saboda wannan gidan. Sannan ya sa da zumunci, ya kuma yi abin da Allah yake so. In dukiya ce ya ɗauka ya bayar a fuskar da Allah yake so. To wannan ya tanadi lidaril ƙarari.
Sannan wal hazari, da kuma yin taka tsantsan, mimma yuskiduhu, daga abin da zai jawo fushin Allah, wa yujibu daral bawari, ya kuma wajabta wa bawa gidan halaka, shine wuta. Ma'anar wannan shine dukkan wani aiki wanda zai yi sanadin mutum iridda, ya zama kafiri, ya mutu bisa kafirci, to suna taka tsantsan da shi. To wannan karatu ne a gurin mu fa yau. Duk al'umma malaman da suka wuce na da, in sun yi littafi sai sun rubuta babu riddati, babu ridda, sai kuma sun rubuta babu adabi, ladubba yadda ake mu'amala da annabi alaihi da ake mu'amala ta yau da gobe, ko da cin abinci. Saboda me? Saboda taka tsantsan daga abin da zai jawo fushin Allah, ya ja mutum mutuwa ba imani. Duk wanda ya mutu ba imani, Allah ya tsare mu, to wannan ya yi tsayar da ba zai ƙara arziki ba har abada. Amin. Mun ko ba zai fita daga wuta ba, ba zai fita daga wuta ba har abada, zai zauna a cikin ta ne. To don haka abubuwan da za su ja mutum ya ridda, ya zo ya ƙarshe ya faɗi ya mutu akan wannan, to taka tsantsan ake da shi. Kullum ɗan adam yana tunanin wa'annan abubuwa, amma mutum ya saka rayuwa a gaba ba ruwansa da cewa zan mutu da imani ko mutum ba zai mutu imani ba, wannan ba ɗabi'a ce ta wanda Allah ya zaɓa ba. Wal muhafazati ala zalika, kuma da kiyayewa akan haka. Zalika ɗin nan ismul ishara yarji'u ila mulazamatil itti'az wal iddikari, sannan yarji'u ila at-ta'ahubi lidaril qarari, sannan yarji'u ila al-hazar mimma yuskiduhu. Shine ma'anar zalika din. Ismul ishara ya koma kan wannan ta'ahubi lidaril qarari wal hazar mimma yuskiduhu wa yajibu daral bawari. Suna kiyaye wannan, duk abin da zai zama tanadi saboda kiyama suna kansa, da abin zai zama taka tsantsan akan abin da zai jawo mutuwa ba imani suna kansa. Ma'a tagayuril ahwali, tare da cancanjawar halaye. Halayen nan shine halin lafiya da halin rashin lafiya, da halin samu da halin rashi, da halin kwanciyar hankali da halin rashin kwanciyar hankali, suna nan akan wannan abun guda biyu, shirin kiyama da kuma taka tsantsan abin da zai ja mutuwa ba imani. Sannan wala adwar, da kuma adwar shine canjin halittar jikin mutum da ƙuruciya ko kuma tsufa ya kama shi, gaɓoɓinsa suna nan daidai ko wata gaba ta sarwanta. Sannan huluk, ɗabi'unsa shi ma suna nan akan ƙoƙarin tsayawa akan ɗabi'u kyawawa, ya kuma rabu da miyagun ɗabi'u, shine addu'ar. To kullum akan haka suke. Sai ce ahmaduhu, ina gode masa, ablaga hamdin, mafi mutuƙar godiya, wa azkahu, mafi ɗaukakar ƙaruwar ita godiyar. To a nan Imamu ya fa maimaita hamdu sau biyu. A farko ya ce alhamdulillahi, ya zo da ita a suna saboda girmamawa da kuma koyi da Alkur'ani. Saboda girmamawa ce aka ce alhamdu suna ne, shi baya gushewa. In abu aka zo da shi jumla ismiya, to addawamu take bayarwa. Haka Ƙur'ani ya zo haka yake cewa farkon surat, farkon Fatiha me ya ce? Alhamdulillah ko rabbil alamina. A suratul Kafi fa alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Can wata sura kuma alhamdulillahi fadiris samawati. Ga sunan duk surorin da ya buɗe su da hamdu da alhamdu yake budewa, jumla ismiya. To don haka shi ma sai ya buɗe da ita. To kuma da ya zo na ya ce ahmaduhu, kuma ina gode masa, nan kuma koyi ne da Annabi alaihi a kudubarsa da ita Hajjatul Wada, ya ce alhamdulillah, sai ce nahmaduhu wa nasta'inu. Duk sai yasa ya amfani da wayannan saboda ya samu alheri mai yawa. Ya zo da ita a jumla ismiya, ya zo da ita a jumla fi'iliya. Wannan ya koyi da Alkur'ani, wannan ya koyi da Annabi alaihi don ya hada zamantul fakada min adrafihi, ya hada alfarma guda biyu, da ta Alkur'ani da ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wa ashmalahu, mafi Wato gamewarsa, godiyar wacce ta game komai, wa anmahu kuma mafi wato karuwa, tana karuwa, tana nama. Wa ashhadu an la ilaha illallah al-barrul karimur raufur rahim. Na shaida ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah, albarru shine mai tausasawa bayi, mai jin kan bayi, mai wa bayi ihsani. Sunan ana cewa barru, ana cewa barru, amma ana Allah ba a cewa barru sai barru. Ubangiji a Qur'ani na wa innahu huwal barru rahim. Barru ana Ubangiji haka ake, amma na bayi ana iya cewa barru, ana cewa barru. Alkarimu wanda yake mai karamci. An ce karimu ana nufin almunazzahu anin naqa'is, wanda ya tsarkaka daga dukkan tawaya shine karimu. Ko kuma karimu shine wanda yake yin kyauta, ya ba da ita baya kallon yawanta, ko in an roƙe shi duk girman abu zai iya bayarwa. Sannan arra'uhu shine mai jin ƙai, wanda jin ƙan shine yake yin sa gabawa. Arrahimu mai jin ƙai idan ya ga ƙasƙancin bawan sai ji kansa. Amma wancan rahim, ra'uhu an ce ya fi zama abu lagu min rahim. Bawa ya ƙasƙanta ko bai kanta kawai sai ji kansa yi masa isani. Wannan ku sai ya ga ba'asuhu wa faqaruhu wa tadarruhu wa zilluhu, to sai ji kansa, shine rahimu. To anan shi ma an ce da ya zo kalmar shahadar yi wa Allah kirari da guda siffa uku huɗu. Albarru siffa ce ta karamci, alkarimu siffa ce ta karamci, arra'ufu siffa ce ta karamci, arrahimu haka. Yana gaya wa bawa duk wanda ya ganshi akan hanyar Allah, birrin Ubangiji ne isa masa, karamcin Ubangiji ne isa masa, ra'afar Ubangiji ta sa masa, rahama ce ta bashi wannan abin, ba wayansa bane, ba dabararsa ba. Saboda ka bawa ya miƙa wuyansa ga Ubangiji subhanahu ta'ala, ya nemi shiriya a gurinsa subhanahu ta'ala. Shi yasa ya zo da wayannan kalmomin dan wato faɗakwa da yi wa Allah kirari. Sannan cewa ashhadu, na shaida anna sayyidana Muhammadan, ta shiga ma'ana Muhammadu, abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ba abin da Annabi alaihi ya fi so irin kalmar Abdullahi, abduhu, bawansa, kuma shi kaɗai ne ya ansa sunan bawa cikakken bautar wadda babu wani na ƙasa a tare da ita. Ubangiji yana yawan ambatansa, tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, subhanallazi asra bi abdihi laylan wa annahu lamma qama Abdullahi. Ana ce masa wannan kirarin, wa rasuluhu kuma manzansa ne, wa habibuhu ko masoyinsa ne. An ce mahabba ta'ati ala qadar al-ma'rifa, tana zuwa ne gwargwadon sanin ka da abu. Saboda ka in kana neman habibullahi haƙƙan shine wannan, dan ya fi kowane bawa sanin Allah, to shi sa zama habibuhu. Sannan khaliluhu kuma badadi, shi kuma shine wanda babu wani lokaci da tunanin Ubangiji zai fita daga gare shi. Shine yake cakar ta halalta baslakar ruhi minni wa bi za su miyal khalilu khalila. Yanda jiki rai yake cikin jikina ya ratsa shi, haka soyayyar Allah ta ratsa shi. Saboda haka ake kiran khalilu khalilu. Idza na daktu wa idza ma na daktu kunta hadisi wa idza ma sakattu kuntal galila. In na tashi yin magana kai zan faɗa, in an gane shiru ƙauna ce take ta zabalbala a cikin zuciyata. To shine Khalilullahi. Alhadi ila siratin mustaqimin, mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici, shine hidayatu irshadin, shiryarwa ta wato shiryarwa ta faɗakarwa da nasiha. Ita kalmar hidaya idan ta ilhama ce, a sata a zuci, zuciya ta karɓa, wannan na Allah ne. Saboda ka in an zo ya ta'adda bi nafsihi la bi wasitati harfil jarri, ya ta ka'idar nahwu da kansa zai kama mafa'uli. Shi yasa zaka ga na Fatiha ihdina As-siratal mustaqima, kaga na mafa'ulun awwal, as-siratal mustaqim mafa'ulun sani, saboda hidayatu ilhamin ne. Amma inda yin hidayatu irshadin ne, to bi ila zai zo. Shi sa Ubangiji ce innaka la tahdi man ahbabta. Kaga man ahbabta shine mafa'ulun bihi, saboda hidayatu ilhami, ta ilhama a saka karɓa abu, wannan sai Allah. Amma sai ce innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa tafarki mai, wannan hidayatu irshadin ne wani nasihatin. To kana yin wannan, in kai Ubangiji in yi so kuma sai saka hidaya ta karɓa. To shi yasa nan ya ce alhadi ila siratin mustaqim, bai shirya zuwa tafarki madaidaici ta hanyar nasiha da faɗakarwa da wayar da kai a hankali a hankali a hankali. Yasa duk wanda izo gabansa da matsala ba zai tashi wasu ya warware masa. Alaihissalam yana zaune a majalisi, sai ga saurayi ya shigo da sauri, yana shigowa gadan gadan, sai zauna gaban annabi, sai ce so nake kamun izini in dinga zina. Za a yi magana, sai annabi ce a yi shiru. Aka yi shiru. Da aka yi shiru sai ya ce masa, samari, wani abin da kake so a yi maka izini, za ka so a yi haka da mahaifiyarka? Sai ce fidaka abi wa ummi, zan fance ka da mahaifina da mahaifiyata, ba zan so ba. Za ka so a yi haka da ƙanwar mahaifiyarka ko yatta ko ƙanwar mahaifinka ko ƙanwarta ko ƙanwarsa? Ya ce ba zan so. Za ka so a yi da ‘yar uwarka? Ya ce a'a. Za ka so a yi da ‘yarka? A'a. Za ka so a yi da matarka? Nan har sai ma ya hasala. Sai ce to in aka baka izini kowace ma ai tana da wa'annan kamar yadda kake baka san ai da wa'ancan. Sai annabi sai ya ɗora hannunsa a kirjinsa ya ce Allahumma hadi qalbahu wa hassin farjahu, Allah ka shirye zuciyarsa ka kare al'aurarsa. Sai ce da zaka mun izini ma yanzu ba zan iya ba. Kaga hadi ila siratin mustaqim. Yana zaune a masallaci alayhi salam, sai balarabe ya shigo ya kama kwanza mafitsari a tsakiyar masallaci. Aka yi kuwa, ya sha ku ƙyale shi. Ba wai a ƙyale shi ma, sai ce sai ma ya gama. Ba a ce masa ma fita ka karasa, sai ya gama. Sai da ya gama fitsarin kaf, sai ce a zuba ruwa. Aka zuba, sai ce zo. Da ya zo sai ya ce masa, kai mutumin ina ne? Sai ya faɗa. Sai ce kana da gida? Ya ce sai gidan da kake da shi ka tsara waje-waje da kuma amfanin da ake a kowanne? Ce yi. Sai ce to shi ma wannan an tsara shi ne li'iƙamati zikirin lahi, ba don wancan ba. To balarabe da jaka sai ce Allahumma rahamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Allah, daga ni sai annabi da alaihi nake son ka ji kai, daga kanmu kakka ji kan kowa. Sai annabi alaihi ce hajjarta wasi'an, ka taure abu mai faɗi. Sai ce wannan da suka so su farmu kai ka kuɓutar da ni. To ga hadi ila siratin mustaqim kenan. Anan yayi abubuwa a ciki da yawa. Farko, in turo shi aka ingizo shi don a gwada hankalin musulmi, in suka far masa su ma a far musu, an kuɓuta. In za a ɓata suna ne a ce ai ba su da nutsuwan abu ya zo haka suke yi, a yi ɓace a cikin shiga musuluncin, an kashe wannan. Sannan daga cikin babban abin da annabi alaihi masa shine akwai ilimin urology. Urology ilimin fitar bawali wanda urology suke, shine prostate problem. Idan aka katse masa fitsarin zai iya kama da wannan cutar tun a lokacin ya ajiye wato dan ba na wannan ilimin. Ya ce ko bashi sai ya gama a cikin masallacin, duk da alfarman masallaci sai ya gama ya gyatse, saboda kar a ɗauke fitsarin ya samu matsala. Shine hadi ila siratin mustaqim. Za ka yi ta jin irin wa'annan daki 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 annabi alaihi yana yi. To shine wadda'i ila dinin qawimi, bai kira zuwa addini makatarci wanda ke daidai, addinin dodar Babu wata kwana a tare da shi. Salawatullahi wa salamuhu alai, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala sa'irin nabi'ina, tabbata ga sauran annabawa, wa ali kullin, wa ali kullin. Wannan shine ake kiransa tanwinul iwadi ana hau tanwinul iwad, wato tanwini ne na musaya. Wannan kasara guda ɗaya da aka ƙara aka sami faɗuwa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Wato me ce wa ali kullin nabi'ina, annabi'ina su ya cire sai ya mai da gurbinsa da kasara ƙwaya ɗaya kawai, sai ce ali kullin, ai ali kullin nabi'ina, sai aka cire aka sa wannan. Ita wannan hamza, ita wannan kasara ita kadai tana iya ɗaukan jumloli. Allah ce falawla iza balagatil hulquma, sai ce wa antum hina izin tanzuruna. Hina izin, wannan zalɗin da aka sa masa tanwini, wannan tanwinin ya ɗauke waccan jimlar. Laula iza balagatil hulquma wa antum hina izin, ai hina iz balagatil, hina iz balagatil hulquma tanzuruna, sai aka cire aka sa wannan. Sai ce iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha, sai ce yawma izin. Wannan izin din, wannan tanwinin, kasara ita kaɗai ta ƙunshi do'yancin jumlolin. Ai yawma izin, ai yawma iz zilzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha, duk ita wannan kasara ta ɗauki. Shi yake kira tanwinil iwad, ko ya zama iwadun an kalima, ko iwadun an jumla, ko iwadun an jumalin. To duk yana zuwa. Sai cewa ali kullin, da alayen dukkanin annaba alaihi salatu wassalam, wa sa'irus salihina, da kuma dukkanin nagartattu a cikin alamul insi da alamul jinni da mala'ika da karubiyawa da dukkan wanda ma Allah ne kaɗai ya san su duk. Allah ya haɗa su da wannan aminci da kuma tsira na Ubangiji subhanahu ta'ala. To wannan shine addu'ar da yayi. Sai kuma amma ba'adu, sai nake ganin watakila ko ba daɗaya za a dinga yi a karatun ba, ko a bashi haka, ko wanda ya tara dai yanzu ya ake gani? Na'am? To shi kenan, alhamdulillah. Ta a wannan mahalli da ake dai da su, wanda suka faro da wanda suka ɗaura gindi, wanda duk suka rasu Allah jaddada musu rahama, wanda suke kuma da rai Allah ya riko da hannu, Allah ya jibanci lamari, Allah ya dafa, kuma Allah ya mana jinkiri mai amfani. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama ga Mustapha Galadima. Har yanzu rubutunsa ne ce ga in za a yi karatun ga yadda za a tsaya a kai, kar a fita daga abin da aka karanta a shiga wani abu. Wannan abu ne mai kyau ya rubuta wannan. Sannan Alhaji Sunusi Galadima shi Allah jaddada masa rahama, da su Alhaji Umaru Muhammad da suka rasu, babanmu Alhaji Ino mai kadara, mai hikima, mai faɗakarwa bisa hikima. Na sha yin kusakurai a yin karatun nan, amma da hikimarsa sai ya gyara mu, ya bani aran littafi, ya nuna min guri in karanta in gaba daidai aka yi ba, in gyara. To Allah ya saka musu da alheri. Su Alhaji Ammani da ɗaya Alhaji Ammanin da su Alhaji Ababa, su Alhaji Dindile, to Allah ya jaddada musu rahama. Su Alhaji Dan Azumi, su Alhaji Abba, to Allah ya musu gafara da bisu da rahama. Wanda ba zan tuno ba ma Allah ya san su, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya maimaita mana ko ya ba mu iko, Allah ya sa abin ya ci gaba da dorewa, Allah kuma ya karɓi abin da muka yi, Allah ya sa ya dasa a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Gabbaci ba haka ya kamata ɗan adam ya yi ba kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Shi haƙiƙa dare ana so amfani da shi, amma ana yin sa a tsare, a ware wani ɓangare na yin ibada, wani ɓangare kuma na yin bacci domin a ba jiki haƙƙinsa. Shi a tsari na musulunci ba a san doguwar hira, ai ba a san doguwar hira saboda ba za a yi lafiya ba. Bacci ake so a dinga yi da wuri. Daga an gama sallar isha to hira makaruhiya ce, an karhanta ta. Idan har aka yi shafa'i da wutiri to karhancin ya fi. Ana son mutane su samu su kwanta su yi bacci yadda jikinsu zai lafiya, sannan a samu wata gaba dan an yi baccin za a tashi, za a samu dama, za a yi ƙiyamar laili, kuma a samu lokacin za a sake kwantawa, kuma da asuba a sake tashi. To kuma kan samu gaɓoɓi wanda Ubangiji yana ta yaban muttaquna, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin asuba ɗin nan kafin alfijiri ya keto istighfari ake ta yi. Sannan abin nan a cikin wata siffa ta suke cewa mustaghfirina bil ashari, masu istighfari lokacin asuba. Amma a ɗaya gurin kuma Allah na ce wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama, wanda suke kwana suna sujjada suna tsayuwa ga Ubangiji. Amma malaman tafsiri suka ce ba kwana ake nufi ba, shine idan aka idar da magariba ka tashi kai sallah ko raka'a biyu ko huɗu ko shida, shi a gurin Ubangiji kai kwana kai kana sallah. Ita ce ma'anar wannan yabitun lirabbihim sujjadan wa qiyama, masu yin nafila tsakanin magariba da isha. Wannan in mutum ya riƙe shi ba kankanin abu ba ne. Sannan bayan an yi isha kuma ya samu abin da zai yi gwargwado, haka ake yi. Annabi alaihi salamu yana yin wannan, sai dai watakila larura ta sa tunda aka yi min wannan in ƙarin bayani akan abin da na ji da yawa a makarantu suna ta tafiya a kai, musamman wanda suke ma'amala da ilimin hadisi. Ana ce annabi alaihi baya wuce, bai taɓa wuce raka'a 13 ba a kowane dare ko a Ramadan ko waninsa. To wannan dan mutumin da ya faɗi haka a wajen masu ilimi su zai fahimci babu nutsuwar karatu a ciki, bai kuma gane ba. Eh, bai gane ba, ko bai shiga gidan annabi alaihi ya nutsa ya gaya ake a cikin hujuratu ba. Wannan raka'a 13 na Aisha radiyallahu anha ta faɗa su ne wanda annabi yake ko a Ramadan ko waninsa. Amma ƙa'idar da nake so mu lura, in ya dawo da gida alaihi bayan isha yana yin wa'insu nafulfulin, amma akwai wata ƙa'ida tasa da yake kwanta ya wani bacci alaihissalam. To duk wannan da ya farka daga wani baccin bai taɓa wuce 13 ba, amma ba ana nufin baya wata sallar da darban da wannan ba. Wannan nukudan nake so a fahimta. Ita na Aisha da ta gida ce ta ce bai taɓa wuce ba, amma tana nufin bayan ya farka daga wannan baccin. To wannan ne mutane ba su zauna sun gane me ake nufi ba. In ya farka daga wannan baccin bai taɓa wuce ba, amma kafin wannan yana na fulfuli da daddare in ya koma gida, su wanda ya je shiga gidan annabi a sai duba zai ga wayannan. Eh, Allah ya saka wa Nasiru Zaharani da alheri. Wahaba Zuhaili ya ce shi tun da yake bai taɓa ganin wanda ya ba annabi sama haƙƙinsa ba irin Nasiru Zaharani. Duk karatun Wahaba Zuhaili, Malam Ibrahim Umar Kabo muna zaune da shi, Wahaba Zuhaili ya magana sai ya ce taɓa ne, ya ce wani, na ce a karama kalla, ce wannan duk faɗin duniya yau babu kamar sa daidai yan yatsun hannu guda ɗaya duk duniya, haka ya ce. Kaga kuwa Malam Ibrahim Umar Kabo ya ce wannan malami ne, ka tabbatar malami ne. Amma shi da kansa ya ce ban taɓa ganin wanda yau annabi alaihi salam hidima irin Nasiru Zaharani ba. Domin a iya gidan ɗakin matan annabi sun hujurata ɗin nan sai da yi mujalladi 60 akan wannan abin da ya shafi annabi alaihi salam, mujalladi 600.
To da shi an mutum yana so ya gane sai ya bi tinkan tinkan tinkan, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi. Ba karatu haka kurin a taho a sha ruwan tsuntsaye ba. Mutane suna ta faɗa, bai taɓa wuce wannan ba. Haka ne, amma bayan ya farka daga wannan bacci, kafin shi yana salloli, alayhi salatu wassalam. Ya mutum yana so ya je karatu ya ci gidan annabi alaihi ga ɗakunansa, yaya ike, ya matansa suke, aka ce yake yi, alayhi salatu wassalam. Dare abu ne mai muhimmanci da ake kulawa, kai kiyamul laili gwargwadon abin da za a iya. In mutum ya gaza ya kasa, shaula dan Fodiyo ya ce to zauna ko ka kwanta, kana daga kwance ka samu wata aya ta Qur'ani ko wata sura kai ta maimaita ta habbaci ya ɗauke ka, sai Allah ya baka kiyamul laili. Ya gafala ce ba a so, ana so in so samu ne da daddare kar ka gaza aya 10, kar ka gaza 10 ka karanta. In kai 25 akwai matsayin da Allah zai baka. In kai 100 haka sai a rubuta ka baka cikin gafalallu. Sai suka ce in ka karanta kul huwallahu 25 shikenan ta baka wannan abin da ake so. To da makamantan irin wayannan da daren abin da ake so kenan. Amma kar amfani da duhun dare a saba wa Allah, wannan abin ba shi da kyau. Sannan kuma a dare ne ikon Ubangiji yake saukowa, ake neman bayi su faɗi abin da suke so a musu, kuma baya ajiye shi lokaci ɗaya a ce ƙa'ida duk dare ƙarfe kaza ake, a kowane dare canja shi yake subhanahu wata'ala. Kowane dare in ya zo sai an canja, kowane dare in ya zo sai an canja. Kowa yake so ya gwada ya ga canjin to yayi da kansa. Ƙarshen suratul Kahfi ita ake karantawa. In ka zo kwanciyar bacci karanta, ce Ubangiji lokacin da kake neman bayinka su roƙe ka ka ba su, ka tashe ni. Ba ko yau kai sai kaga haka, wuzar Qur'ani ce, za ka farka. Kana farkawa duba agogonka, gobe kai zai gaba shi ba lokaci ɗaya, in za ka yi so 100 ba za ga lokacin ya daidai ba. Amma duk lokacin da farkawa na to lokacin da ake ne, tunda shi yake kuma ranka na hannunsa zai tashe ka. Mu'jizar Qur'ani ce wannan. Kuma ina roƙon duk wanda yi wannan in ya farka ya fara yaushe Abdullahi dan Fodiyo addu'a, Allah ya masa gafara sannan nema ya mun. Assalamu alaikum.
Suratul Mulk yanzu ita ma na ce da daddare ana so a karanta tsakiya ko farko ko ƙarshe.
Assalamu alaikum. Shi in rana ta riga ta faɗi cikin dare ya shiga, sai mutum da abin da yake so zai yi sai yi, sai dai kuma daren yana ƙara shiga ne alfarma tana ƙaruwa, dare yana ƙara shiga alfarma tana ƙaruwa. In daren ya yi zurfi to gafala ta shiga, bacci da sareba ya shiga. Saboda haka a lokacin Ubangiji yake ninka alheri, wanda suka farka to sun damu da abu sai a ninka musu. Kamar yadda tsakiyar rana lokacin da ake aikin ofis ake hada-hada, shi ma kuma yana da wata alfarma. In za ka yi ibada Allah sai a ninka maka don lokacin gafala ne, wanda zai tuna Allah a wannan kaɗan ne. To za ka ji kuma in kaɗan ɗin suka sai ta afka musu, ta afka musu da yawa. Shi sa ga za a shiga kasuwa mutum ya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai an rubuta masa hasana miliyan, sai an ɗaga masa daraja so miliyan, saboda lokacin gafala ne, ba kowa ne ke tuna Allah a lokacin shiga kasuwa ba. To haka Ubangiji ke shi daren in yana karuwa an fi samun alfarma. Amma ko dai faɗuwar ranar kafin isha mutum ya yi shi kenan. Suratul Mulk ana karanta ta domin za ta yi wa mutum mujadala ta kare shi a cikin musifar kabari. In ya mutu zai sami sauƙi, ba za ta bari wani abu ya same shi ba a cikin rayuwarsa ta kabari. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Rikice shi sai an ƙara mai bayani.
Ko ni ne na yi kuskuren ba da na faɗa? Ai ba nan zan ga maka zan masa ya gane. Shi sa na ce ga wanda Allah ya haskakawa suke da sirrin yanda Ubangiji yake a dara, ba zai iya fahimta ba, ko ba wanda zan iya ga masa.
Amma alfarma ce cikin alfarma Allah yake yin ta. Eh, shine fadlullahi yutihi man yasha. Alfarma ce da dare. Yana da ban mamaki fa. Wai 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 wai. In kana so ka ga dare, to je ka samu kabeji, ka ga yadda yake a naɗa a naɗa a naɗa, haka dare yake hawa hawa. Kabeji za ka duba, ko ka duba albasa guda ka auna ta ka gaito, haka Allah ya tsara shi. Shi kaɗai zan iya nuna maka ka gane da yadda yake tahowa. Kuma shi daren ganin su kake yan ka ga yadda ka san tawada, ka ɗauko ruwa ka saka a ɗiga ta, ko ka ɗaga fetur a cikin ruwa, ko kana zurka ga ya fito, wala haka yake ɗiga shi. Ruwa ne kawai ke ɗiga shi, shine daren ɗiga shi yake. Eh, haka yake tafiya a tsare a tsare. In ka duba wasu surori a ƙur'ani guda biyar, haka tafiyar dare ke ce wal fajiri shine farkon fitowar gari ya waye. Daga nan sai me? Sai ce wadduha. Daga nan sai me? Washamsi. Daga nan sai me? Wal asri. Daga nan sai wal laili. Haka yake tsara shi yanda ya zo da wannan surorin. Kowanne in mutum yana da ilimin abin zai ga wani abu ne a ciki. Wal fajiri, garin ya waye, amma yanayin hasken ba irin na lokacin walaha ba ne. Idan ranar ta fito wa shamsi, yanayin hasken ba irin lokacin walaha ba ne. Idan asar ta zo, hasken ga ranar ba irin wancan ba ne. Sannan har a shigo lailin, a wani ike tsara shi, sannan a jefa shi kuma ya shiga. Ya sau da haka ba zan iya ba, sai wannan kawai zan gaya masa abu ne kwarin na yi karambani na sake shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An sai bismillah.
Wannan da ya amfani da na kira litta'amim ne. In an yi amfani da kira ana nufin gaba ɗayan komai ya shiga ciki. Nakarahu lil umumi. Hadi ila siratin mustaqim. Sai Allah ce naka la tahdi ila siratin mustaqim. Haka shi ma Qur'anin ya amfani. Sai ce siratin lahi kuma shikenan. Dinin qawimin shi ma haka an yi tankirinsa da ta'amim, abin ya zama ya game komai da komai, ana samun wani. Haka suka ce ayi anna samahu tauqifiya, suna ubangiji tauqifai ne, ba kirkirarsa ake ba, sai abin da shari'a ta ce maka. Shi isa barru shi ake faɗa wa Allah, barru ana iya sawa bawan Allah wanda ba abin nan ba. Innani as'aluka bi ismika al-azim tamil kabir alla tusaddid alaina jabbaran anidan wala shaytanan maridan wala insanan hasudan wala da ifan min khalqika wala shadidan, sai ce me wala bara. Kaga shi an sa wannan yana zuwa da alif, so ne ya shiga cikin bayan, amma Allah ba za ka sa masa wannan barru, za ka ce masa subhanahu wataala. Wa katira anna samahu tawqifiya, ya so yana Allah tawqifai ne, dan adam baya abin nan, amma wato min babi ta'alimi, min babi ta'alimi la min babi al-mu'amala. Shine shi ke.
Na ce mutuwa ta fi yawo da daddare.
Na'am?
Mutuwa ta fi yawo da daddare.
So
Idan ta shiga ta ci
ya to wannan yanayi ne ai yawan mutuwa da ake yanzu ai ba daren ba ne, laifinmu ne. Mutuwa da ake yanzu ai laifinmu ne. Ƙwarai mutuwa duk da ake ma gaba ɗaya yanzu yawan mace-mace da ake laifinmu ne ai. Man da ba mu da laifi ai sai ka shekara baka ja mutuwa ba, da ai haka ake. In aka yi mutuwa sai ka daina bin unguwa, duk ba daina bin unguwa muke ba. Ba tambari ne kurin da za a dare baka ja mutuwa ba. Lokacin jama'a tana kan daidai.
Da kana jin sikila? Da fayin yaro ake haihuwa. Ana wannan ne? Sai wani ciwon suga ga dattijo ya sha, in ya sha sha, in ya zuba sai ka ɗauka zuma ce ta zube, ba abin da yake yi. Saboda lafiyayyen mutane ne. Bin Allah shi yake kawo wannan. Saboda ita matsala ta zamani ga baki ɗayanta, matsalar duniya shuri ce. Shuri idan ya fito, in za ka zo ka ɗauko tifa ka kwashe ka zuba ka zubar, gobe sai ya sake fitowa. In za ka shekara 100, shurin nan zai ci gaba da fitowa. In kana son shuri ya daina fitowa, to nemo mahaƙin shuri. Shi zai san sirrin shuri, zai dinga haƙa, sai ya haƙa shi kamar rijiya, sai ya je ya tadda ƙwallon kamar na mangwaro. In ya cire shi, to in ka cike gurin ba zai sake fitowa ba. To haka Annabi alaihi ya mana tun mutum 12 masu hijira a Madina, sai ya ba mu ƙwallon shurin. In ba wannan ƙwallon aka cire ba, za mu fitar ga matsala ba. Domin cewa da mu alaihi ma zaharatil fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihi mudda'un wala auja allati lam takun fi aslafihim. Shine ƙwallon shurin kawai. Cutar AIDS, in kana son a neme ta a rasa, to ku hana zina. Ana kashe ta wallahi. Sai likitoci sun zauna a asibiti sun wata ba sa mutum ɗaya ba. Mutuwa za ta yi murus. Wannan sikilar sai kun neme ta korasa, ba a wajen awon jini ba ne a ce da jinin wane da wane sun zama iri ɗaya, kawai nan ba zai magani ba. In kaga an samu maganin wannan, sai an cire wannan ƙwallon da Annabi sai ce sai an cire. Kuma duk dabarun da za a yi, wannan shurin sai ci gaba da fitowa. Haka mace-mace za a yi ta yi, haka ce ɗora muku mace-mace da rashin lafiya da iyaye da kakanni ba santa ba. Ana daina wannan, za ga Allah janye wa'annan gaba ɗaya. A Daidaita Sahu za a ga mace da namiji a haɗe, ba matarsa ba, bai santa ba, bata san shi ba, kuma al'umma ta zuba ido ta bari. A cikin al'umma za a zo a saka tambari, ana yi wa mata kitso, namiji a kai masa matan aure kama kansu yana yi. A ce mace kirjinta hakan mamanta akwai ado da ake, namiji ne yake, musulmi suna yin wannan abu. Allah zai ƙyale mu? Ana ta rufa rufa duk makaman takin da za a ɗauka, wallahi na kama kame, ko likita za a dinga haɗiya ba za a yi lafiya ba. In ka ga an samu lafiya, sai an cire wannan ƙwallon. Don haka ya faɗa, ma zaharatil fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihi mata'un wala auja allati law takun fi aslafiya. Wannan shi jawo ake ta wannan mace kuma safa a ce an tashi da jana'iza, an yi kaza, an kuma kowanne ka taba za ka ga ba annoba ce, rashin lafiya ce shi kadai. Ba da za a koma daidai, sai ka nemo innan gaba ki ɗaya ka rasa. Shine magani. Amma duk abin da za a yi, wannan shurin ba zai ƙasa ta ci gaba da fitowa, sai an cire wannan ƙwallon. Allah ya taimake mu. Allah da mu kan tafarki madaidaici. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Duk wanda ya halarto da bukatunsa ya shigo wannan makaranta tamu, ya yi ko da bukatunsa, Allah biya mai bukatunsa na alheri. Da muke haɗuwa nan wurin, Allah ka tara mu a darar salamu. Allah sa makoman mu aljanna ce. Abubuwan da muke ji, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ƙara mana soyayya ga Muhammadu Rasulullahi. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya ga Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana soyayya ga Annabi Muhammadu. Shi kuma mala, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya biya bukatunsa na duniya da lahira. Wanda muka rasa tun farkon karatu, kamar yadda muka fara muke cewa Allah ya ji kansu, su Alhaji Sulafari, su Alhaji Usman, da su muka yi tashe, yau gashi duk ba sa nan. Su ababen da mala ya faɗa, su dindile da sauransu, duk da su muka yi muka daina karatun, kuma yau ba sa nan. Da yawansu na gaigaya ma, wasu zan tuna, wasu ba zan tuna ba. Ba da yawa na san mun fara karatu da su, ko kuma an kwa shekara 7 nan, wallahi mutanen da suka zuba a wannan karatu namu, wallahi suna da yawa. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mu ma wata rana muna can. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu guzurin tashe su.
Kamar yadda Hausawa suke cewa, Allah ya ba mu guzurin tashe su, Allah ya ba mu guzurin tashe su domin girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salati goma goma ga Annabi.
Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayinka domin tsarkin ɗaki.